A jihar Kano dai mai girma gwamna mai barin gado Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya halarci taron na ranar ma'aikata. Yayin taron ma ya yi jawabai ga sabbin sarautu da suka zama guda biyar a jihar Kano, wanda kuma an same su ne a zamanin mulkinsa. Yana mai cewar babu wanda zai zo ya rushe waɗannan masarautu saboda alfanunsu ga al'umma. Har ma Gandujan ke cewar sun zama mahadi ka rusa. Ya ma ƙara da cewar Allah ma ba zai kawo mahadin da zai rusa waɗannan masarautu ba.
Babu shakka an kawo ci gaba ga wannan gurare, saboda haka muna tabbatar maku an yi su ne domin ba da haɗin kai, an yi su ne domin daraja waɗannan al'umma da suke zaune a waɗannan wurare. Kuma ina tabbatar maku wannan masarautu dindindin sun zo da zama da gindinsu. Allah ya yarda sai mahadi ka ture, kuma mahadin da zai ture Allah ba zai kawo shi ba.
Dama dai tun lokacin da aka samu sauyin gwamnati, hukumar zaɓe ta tabbatar da Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin sabon gwamnan Kano. Magoya baya ke ta yaɗa zantuka kan sabbin masarautun, inda wasu ke kira da a rushe su, tunda dai dama an ƙirƙire su ne domin wani gilli biyo bayan tsamin dangantaka da sarki na 14 mai martaba Muhammadu Sanusi na biyu da kuma shi gwamna Ganduje mai barin gado. Yayin da wasu ke cewar bai kamata a rushe waɗannan masarautu ba domin samun su ya zo da fa'ida. Sai dai har yanzu batun waɗannan masarautu da aka ƙara ana iya cewar fa yana tangal-tangal, la'akari da yadda abin yake sama yana dabu. Tunda dai har yanzu sabuwar gwamnati mai shigowa bata ce ta tafar ba balle a sauke. Domin ko can baya da aka yi wa madugun jam'iyyar NNPP tambaya kan matsayin masarautun, cewa ya komai yana hannun sabon gwamna. Kaga kenan wannan magana ce mai harshen damu. Ga kaɗan daga amsar da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayar lokacin da aka yi masa tambaya akan sabbin masarautun.
Mu a matsayinmu na dattawa na tafiya za mu ci gaba da ba su shawarwari inda za su yi abin da yake ya dace. Mun yi ƙoƙari ba mu shigar da maganar sarki za a cire ko za a sa ko za a yi kaza ba. Amma yanzu kaga dama ta samu, su waɗanda Allah ya ba wannan ragaba, ai su za su zauna mai ɗaki shi sai inda yake masa zuba. Za su je su duba su gani menene ya kamata su yi a halin da suka samu kansu.
To ma ji magani wai an binne tsohuwa da ranta.